Ma'anan kenan, ki yi masa abin da yake so, ki kuma bar abin da baya so. Menene baya so? Mazajen yanzu ba su so a taɓa musu waya. Mata, mu ji tsoron Allah, mu danna zuciyarmu, manipulate your mind. Ki nuna ma zuciyarki cewa wayan mai gida, it's a no-go area. Kar ki je wajen wayan mai gida. Wannan waya shi ke leading to so many things. Ga labari da muka samu a cikin kwanakin nan jiya. Wata har ta kai mijinta ga lahira saboda menene? Wai ta buɗe wayansa ta ga abin da ranta bai mata daɗi ba. Of course, kin yi invading privacy ɗinsa, ba za ki ga abin da zai miki daɗi ba. Ina ba ku misali, na ce yanzu mazaje suna nan ne kamar ki ajiye kura, ki ajiye damisa, ki ajiye zaki, sannan ki ɗauki ɗanyen nama ki ajiye a tsakiyarsu. My sister, what do you think will happen? Sai inda ƙarfi ya ƙare. To haka mijinki yake a tsakanin mata yanzu. All categories of women dole su bi shi saboda halin da mata suke ciki yanzu. Akwai wata saboda halin da take ciki, wata kuma saboda kawai rashin godiyan Allah ne, amma ko ma menene? Abin da nake so da ke, ki bi mijinki sau da kafa, ki lailaye mijinki, ki shagwaba shi, ki masa abin da ke kanki kin san zaki ji daɗi kina yi. Kuma Allah sai ya baki lada, Allah sai ya miki sakayya. Duk macen da ta saukar da kanta, ta mai da kanta wawiya, an bata mata rai, ta yi kukanta a ɗaki, inda za ta kai report, ta yi report, a bata haƙuri, ta dawo gida. Amma ta ci gaba da zaman aurenta, to wallahi Allah zai miki sakayya. Kar ki manta, gaba ta fi yawa, akwai 'ya'ya. Amma idan muka tsaya muka ce we want to claim rights, ni ba isa a yi min kaza ba, kamata a yi min kaza, shi ɗin me ya zai yi min kaza, my sister, that is marriage for you. Ki kwantar da hankalinki, yan uwan shi za su ɓata miki. Kai wani ma, wani da bai kai ya ka ba zai ɓata miki, sai ki ce albarkacin aure, sai ki yi haƙuri. Da ba dan aure ba, wani bai isa ya ganki ya gaya miki wannan wasu maganganu ba, amma ki yi haƙuri, babu komai. Duk abin da kika yi haƙuri akai, Allah zai miki sakayya. Kar ki manta, gaba ta fi yawa, kamar yadda na faɗa, akwai 'ya'ya. Mata, mu ji tsoron Allah. Zafin kishi ba shine zai kai mu ga ko ina ba. Mace har physically ta ɗauki makami ta sawo mijinta. Ni wanda ya fi min ciwo, mace ta ɗauki makami ta je gaban mijinta. I am sorry, pardon my language. Ta je gaban mijinta, mata, har ta ce wai ta soke shi a gabansa. Mata, ku yi haƙuri, pardon my language. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Ko ka ga mace ta yanka ɗan kishiya, ko mace ta yanka kishiyarta, haka zalika ana samu ga maza. Ka ga miji yayi wa matarsa dukan tsiya da har zai kai ta ga halaka. Wallahi mu ji tsoron Allah. Mu roƙi Allah ya ba mu iko mu riƙa controlling zuciyarmu. Mu roƙi Allah ya ba mu iko, duk halin da muke ciki Allah ya ba mu mafita. Mu miƙa me ake kira problems ɗinmu ga Allah. Mu yi mashi magana. Kina zo ne ke kaɗai, ki ma Allah magana, ki masa kuka. An gaya mana duk hanyar da za mu bi mu gaya ma Allah, ki sujada, ki addu'a, ki sallah, ki nafila. Dole a ɓata miki rai saboda ke ‘yar adam ce, shi ma ɗan adam ne. Shaiɗan zai shiga jikin shi, ke ma shaiɗan zai shiga jikinki. Burin shaiɗan ya haɗa ku faɗa. Ki roƙi Allah ya baki iko ki daure, ki jure, ki masa biyayya. In ransa ya ɓaci, ke ki sauko. Ku yi haƙuri mata, ni kullum ku nake kira saboda idan muka duba duk wannan matsala mu muke shanta. Duk yadda aka yi aka je aka dawo, ke ce da asara. Haka rayuwar take. Don Allah.